Gidan boka, boka gidan boka, gidan boka, boka gidan boka. Gidan boka gidan sabon sarki Allah. Kyale boka, komai za kai ka riƙe Allah. In ka riƙe sallah sai ka ga ka kauce matsala. Ramin ƙarya ƙurarre ne, ba na shakka. Gidan boka.
Momi, abin da ya sa na aika aka kira ki.
Eh.
Wala kanwata ce Hafsa, in gaya miki mijinta bayi da mutunci, dukan safe daban, na rana daban, na dare daban, na yamma daban. Ke abu ya ishe mu. Nan jiya ta zo min da yamma tana kuka, da daddare ma ba yamma ba, tun da dare ya yi.
Allah sarki, ita kuma jarabawan ta kenan. Allah ya haɗa ta da miji mai duka.
Ga duka ga zagi.
To.
Abu kala kala. Shine na ce ta bari zan miki magana. Insha Allahu na jikin ba labarin wannan malamin can nake so a kai ta.
Ai in dai wannan ne. Ta zo gidan warkewa.
Ko?
Dan wannan malamin da kike ganin shi. Kai. Kawai dai ba zan faɗa miki ba, amma idan ta zo ki tura min ita.
Yanzu dai na lallaba ta ta tafi gida. Amma na ce mata an jima ki dawo, tunda na so ne mu haɗu gani ga ki gata. To da aka je na farko ba kenan, yanzu sai na ce to ita ta tafi, in kin zo yanda muka yi, ko in sa yara su kata, ko ke da kaina ma ni zan kawo ta wurin ta je.
Ina tausaya mata.
Sai ma kin ganta.
Amma zai ci uban shi.
Ai kware ya ci har da uwar. Kuma wai yana takama shi dan sanda dan sanda.
Dan sandan banza. Dan sandan banza. Bai za a yi maganin sa. Wallahi kwanta da hankalinki.
To Allah ya sa. Allah ya taimaka. A'a, ni ba ta ni. Ai ni na riƙe kan mace.
Allah!
Ina da abu.
Komai ya tsanani Allah shi ne zai je.
Allah gafarta malam.
Isiyaku.
Allah gafarta malam.
Garin yaya aka yi haka ta faru, Isiyaku? Gashi nan ka je wani yana nema ya je ya kashe min kai. Kai da nace ka je kai abin nan cikin sirri ba tare da kowa ya ganka ba.
Allah gafarta malam, wallahi sai da na tabbatar gurin nan babu kowa. Sannan na je na fara tona ramin nan zan binne layan nan. Kwatsam sai ga wani mutum ya fito daga cikin gidan.
Kai Isiyaku, kalle ni nan. Ina so ka faɗa min gaskiya. Ya za a ce ba a kama ka ba kuma na ganka da wannan ciwon?
Allah gafarta malam, wanda ya biyo ni din ne, na zo shan kwana sai na faɗa cikin wata kwata. A nan ne na samu wannan karar. Kuma duk da na karya ma ban daina tafiya ba, na ci gaba da yin gudu sai da na zo gida.
Ka tabbata haka ne ya faru?
Na tabbata.
To, shikenan. Allah ya baka lafiya. Tashi ka je.
Ah, sorry Elgo.
Ya aka yi ne?
Sorry da Allah, na tsayar da kai a gurin nan ko?
Kuma kai ka san hanyar wucewar mutane ce fa. Eh, mu kowa ya gan mu, ka san mu an san masu laifi ne, kuma ka zo ka zaunar da ni anan, ya ake haka ne?
Normal karka.
In ban da kai ne da tuni fa ba wannan zancen ake ba, kai ka sani.
A ni na sani, a ni na sani.
Yanzu me ke tafa da kai?
Ok, to kana ji? Dama abin da yake faruwa shine wata mata ce ta neme mu za mu yi mata aiki. To, da ta kai mu wajen masu aikin, ka gane irin ƙaryan nan suke yi, su ce su malamai ne, ka gane, su ta cutan jama'a ne. To mu suna damfaran nan, ka gane, duk da mun rufe bakin mu ba ma faɗa wa kowa, amma kuma ba sa biyan mu hakkin mu. Ka gane, kuma gashi ana samun kuɗaɗe, ba sa biyan mu hakkin mu. Ka gane?
Sai suke ba mu kuɗaɗe 'yan kaɗan, kuma ga kuɗaɗen da ake samu suna da yawa.
Yanzu ake so a yi?
A bi dare a je a kwashe kuɗaɗen da suke samu.
Yanzu so kake mu je kansa ko yaya?
Abin da nake so kenan, amma a bari sai zuwa dare.
A ai da zafi zafi ake dukan ƙarfe, ka san in ya wuce.
Saboda ai unguwa akwai jama'a ne, ka gane, daren ya fi safe ne kawai. Idan mun je da daddaren iya wuya sai a buga a kwashe.
Yanzu in ka taya kawai ka taɓa ni a waya. Mai jawwalar kawai.
Ok, to shi kenan.
Gidan boka, boka, gidan boka, gidan boka, boka, gidan boka.
Faruku, akwai matsala.
Allah ko?
Allah. Ina tunanin barin unguwan nan ya kama mu.
Wannan mutane ma mai muka tare musu? Wanda ya mana wannan aikin wa tare, wai mai muka tare mai?
Mu ma dai wannan tambayar ta kai muna neman ansar ta. Tunda dukkan mu muna tare, bayan da za a yi mu san wane ne yaron nan kuma waye turo shi.
Gaskiya dai kam.
Amma dai gaskiya akwai tashin hankali.
Ba ɗan ƙarami ba. To ni ma
To ai dole laifin ai wannan kai laifin ka ne. Don me yasa ba za ka kamo yaron nan ka ci uwarsa ba?
Kai, ai yaron bala'in gudu ne da shi. Kamar ƙwallo. Yadda ka san ɗan ƙwallo, na bi shi da gudu sosai. A ƙarshe ya faɗuwa ya fa, na yunkura zan kama shi ya ƙara fellewa. Wallahi ya sha. Kuma abin haushin ma ban gane fuskar shi ba. Wallahi yaron nan bai kama.
Da ya riƙe mana shi ai da za mu samu hujjoji da
Da za mu samu hujjoji.
Kama yaron nan shine abin da zai tabbatar mana da waye ya turo shi, daga ina yake.
Kuma babban matsalar ma ban ma gane fuskar shi ba.
Inna lillahi.
Shine damuwa.
Ban gane fuskar shi ba.
Yanzu ya kuke so, yanzu ya kuke ganin za a yi?
Shawarar da na bayar din da ita dole za a yi amfani da ita. Kawai in kira Mumi Reza ta nemo mana gida ko a can wurin area kan tudun nan ne. Sai na san nan ba wanda ya san mu sosai.
Bello, yanzu wuƙa da nama yana hannunka, kai za ka samu Mumi Reza a san da yadda za a yi a kama shi wannan gidan, tunda gaskiya shine maslaha.
Ba komai, zan kira ta.
Kai kamata ka nemo Mumi Reza.
Yanzu bari in je. Sai an jima ko?
Ok, tafiya za ka yi?
Wallahi gaba ɗaya ai to jikina gaba ɗaya ba daɗi ne.
Shikenan, ni ma dai ai tafiyan zan yi, ba zama ne ya kama ni ba. Gaba ɗaya abin ne duk ba daɗi.
Abin da ya ba daɗi ne. Amma wannan wanda ya mana wannan abin, to ba zan ce Allah ya tsine mai albarka ba, amma sai mun san yadda za mu yi da shi. Allah sai mun nemi yadda za mu yi da shi. An da za mu haɗa da shi da ɗayan bura uwa.
Al'amarin namu na gaskiya ne. Allah da ya sha kulli.
To Allah ya taimake ni na ƙarya ne. Abin normal ne kawai, sai an jima.
Wallahi da harkar gaskiya ce sai mun mai da hibiri.
Ko in malamin gaske ne ba.
Bari mu tafi ba?
Ita mu tafi. Jikina ne gaba ɗaya.
Eh wallahi kawai ni ma na gaji ne, an jima kaɗan.
Da baki a wajen ma.
Allah ko? A to a turo musu, a turo musu, bari in gyara rawani na. Rawanin bogi.
Gaba ɗaya ya sanyi.
To ya za a yi, ni ma Allah wani da abun ba. A ganin abu kamar za a rumi-rumi za a iya samun alheri, amma wani kawai tashi ya je ya shigo mana da wani shubuha irin nashi ɗin iska malamai.
Gidan boka, gidan sabon sarki Allah. Kyale boka, komai za ka yi ka riƙe Allah.
Me faru?
Ina yake ne gayan nan, har yanzu bai zo ba ne wai?
Yana nan a hanya yana zuwa. Gashi nan dai ya zo.
Ok, wannan ne?
Au, dama wannan ne?
Haba kai gaye. Tun ɗazu ka zo ka shanya mu a nan wajen muna ta jira kai, ina kai ne?
Nauni.
Kai waye mai gida ne shi din ma sai ka mai haukan naka?
Kai, ashe abokin harƙalla ne.
Ya isa da Allah. Wayannan ƙannena ne. Ni nake musu komai a rayuwa. Ba na so komai ya taɓa su. Akwai mutane muke harƙalla da su. Kana ji? Muna harƙallan abu bokanci. To, gaskiya mun tara kuɗi sosai. Kuma na ji labarin, na ji ana cewa za a siya gida. Kuma har mun je an ga gidan. Takardar gida nake so a samo mai kyau da Allah a kawo, saboda ka gane ai.
Momi Reza kenan. In dai takardun gida ne baki da matsala. Ba dai takardu na bogi kike so ba, baki da matsala, za a miki aiki mai kyau kin samu insha Allah.
Ina fatan dai babu matsala ne ko? To shikenan, ka je zan kira ka. Na gode.
Ai da kin bani na nuna mai salo na, ni ne tunanin dan bayan fage ne wanda ake harkar nan da su.
Ramin ƙarya.
Baka da mutunci wallahi. Rabu da shi.
Gidan boka, boka, gidan boka. Gidan boka.
Barkan ki dai.
Barka malam.
Menene suna?
Hafsat.
To Hafsat, kina lafiya?
Lafiya lau.
Me ke tafe da ke?
Gaskiya abin da yake tafe da ni, mijina kullum buguna yake.
Ya ta duka na na safe daban, na rana daban, na yamma daban. Ba ci ba sha.
Kin zo gindin magani. Miji ya ta dukan matarsa. Akwai abin da zan baki. In kika yi wannan, bi iznillahi ta'ala, kin wuce wajen. Duk yanda kika yi da shi haka, in kika ce sama sama, in kika ce ƙasa ƙasa.
Na gode.
Kamar kare zai bi ki. Baki da matsala. Amma ya aka kika san nan gidan?
Wallahi Momi Reza ce ta kwatanta min gidan.
Na'am.
Saboda ta ce min tana kawo mutane.
Na'am, ana dacewa.
Yawwa.
Eh, Momi Reza.
Eh.
Na'am.
Shine na ce to shikenan, zan ƙoƙari in samu ganin ka.
To, ba komi. Insha Allah za a dace.
Na gode, malam.
Yawwa, ba matsala. Yanzu abin da zai faru, kaji guda huɗu. Saboda a yi sadaka ta yamma da gabas da arewa da kudu.
To shikenan.
Yawwa. Eh, yanzu abin da zai faru, zaki ko ki ba da kajin ko kuma ki ba da kuɗin kajin a bayar a siyo a yi sadaka.
To ba matsala.
Yawwa.
To ba matsala malam, na kawo kajin gobe in Allah ya yarda.
To in ki zo kai sai ki zo da kajin. Zan baki laƙanin insha Allah. Yawwa, wannan ki tafi da shi ki turare. Ki riƙa turarawa. Sa a cikin hijab ɗinki sai ki lulluɓe sai ki turara. Gobe sai ki zo da kajin sai in baki sauran maganin.
To na gode.
Madalla.
Boka gidan boka. Gidan boka. Gidan boka. Boka gidan boka.
Malam, malam. Kai iskan gari, kai kwana biyu ma kai customer na ma baka kawowa. Kai kana ina, ina ka shiga?
Allah ya karɓi aikin malam.
Ji da komai in kai haƙuri sai ka gari ba ce maka daidai. Daina gaggawa, ka bar boka. Ki bar boka domin ba zai iya komai ba. Gidan boka, boka gidan boka.
A zauna. To.
Yau malam, kaga baiwa Allah nan.
To madalla. Madalla da sannu dai.
Yawa malam.
Me sunan baiwa Allah?
Faɗa mai sunanki.
Sunana Mama.
Na'am, sannu mama.
Yawa.
Sannu mama.
Yawa.
Yawwa. To, menene damuwar hajiya?
Na zo ne akan matsalar 'yata Suhailat, ba manema, ba mai zuwa gunta kwata-kwata wallahi.
Allah sarki.
Gashi dai mace iya mace amma ba manema.
Ai An gama, ai an gama, ɗauki ɗaya.
ba mai zuwa.
Ai duk na ga damuwar ai, wato abin da yake faruwa.
Na'am.
A malama Suhailat, mutane suna haɗuwa da ke suna cewa suna son kuma ba sa zuwa gida ko?
Sosai ma.
To kun zo gindin magani. Madalla, kun zo gindin magani. Saboda al'iskac, iskac da kuma jifa. Maimakon farin jini sai kike bakin jini. Jifa ce.
Ba na faɗa miki ba? Na san za a yi haka. Ba faɗi na faɗa miki ko faɗi ya kama da mace.
Tana cin miyar kuka ko?
Tana cin miyar kuka.
Ta. To ba damuwa. A za an zo gindin magani ai. A ba da abin sadaka. Saboda haka yanzu a ba da 50,000.
Eh. To malam, ai ko ɗari kace kai ko miliyan kace za a iya baka, tunda aure nake so 'yata ta yi.
To an gama.
Amma in je gida in dawo.
To zan bata wani wirdi. Ya so sai ki je gidan nan da awa 2 za ta gama wirdin. Ya so Allah da zan kammala abin da zan yi kamun den. Insha Allah.
To ke kin ji Suhaila, zan je gida in dawo. Zan ɗauko kuɗi in kawo masa.
Kuma mama a bar ni ni kaɗai a nan?
A'a, wani Allah kama gindin magani.
Gaya mata dai.
Malam, ai ba abin zargi ba ne, yanzu za mu je mu dawo. Tunda kin ga shi ya kama shi zai mai da mu kuma ya da ni in da kawo kuɗi. Kin gane? Ki addu'a Allah ya sa mun zuwa sa'a.
Komai za ka yi ka riƙe Allah.
To sai To,
ka riƙe sallah. sai ka ka wuce matsala.
Yawwa.
Ramin ƙarya ƙurarre ne ba na shakka. Gidan boka, boka,
Ga wani.
Gidan boka, boka, gidan boka, gidan boka.
To kina ji? Yawwa, ina zuwa. Ina dawowa. Bari zan ɗauko wani abu.
Madalla.
Sai ka gari ba ce maka daina gaggawa. Ka bar boka. Ki bar boka domin ba zai iya komai ba. Gidan boka, boka gidan boka, gidan boka.
Yawwa. A kina nan? Ta na gaje da ke ko? Madalla. A madalla. Wato kin san aka zo gidan nan to an gama barka. Sannan za ki samu miji. Yawwa, ki kurɓa sau biyu.
Kuma na mene ne?
A ki sha dai, wannan shine lakanin.
Eh, gidan boka gidan sabon sarki Allah. Kyale boka, komai za kai ka riƙe Allah. In ka riƙe sallah sai ka ga ka kauce matsala. Ramin ƙarya ƙurere ne ba na shakka. Gidan boka, boka gidan boka, gidan boka, boka gidan boka, gidan boka, gidan boka, boka gidan boka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Fado.
A wai kai ne?
Ni ne. Me ya faru? Ya haka? Wannan fa?
Wannan ga ta nan dai. Hajaran majara ina gaya ma.
Me ya faru?
Na zuba mata ƙwaya. Kuma ta sha kuma ta yi.
Wai kai aika aika?
A to kuma yanzu kai wannan ba wannan ba.
Kai matsala ce da kai. Matsala ce da kai Faruk. Na faɗa ma wannan sabgan in za a yi ta a daina yin ta a gidan nan. Gashi yanzu ka zo yanzu ko motsi ba ta yi. Yanzu dai ba wannan baya za a yi ta tashi.
Ni zan gaya maka matsalar nan da Allah malam, yanzu ni yadda za ta tashi kada mamar ta tafi yanzu nan za ta iya dawowa kuma wallahi tallahi muna ruwa.
Babar ta tafi za ta dawo.
Eh wallahi.
Di dole ta tashi da yadda za yi.
To ai har sai da za yanzu ya Ban yayyafa ba.
Ka yayyafa mata ruwa? Yayyafa mata ruwa mu gani.
Kuma haka ne fa ka kawo shawara.
Yayyafa mata ruwa. Dole ta tashi.